Danna subscribing sannan ka danna alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka dinga samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora.
Na tabbata Sheikh Lawan a cikin minti 10 zai nuna littattafai 10, in ji Dr. Sani Umar Rijiyar Lemo. Masu sauraron mu, barkanmu da wannan lokaci, sannunmu da sake kasancewa da mu a cikin wannan tasha tamu mai albarka. Kamar yadda kuka sani, ana nan ana ta kai ruwa rana tsakanin 'yan ɗariƙa da kuma 'yan izala kan kalaman da Sheikh Lawan Abubakar Triumph ya sake yi akan wani hadisin da ke magana akan fiyayyen halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Inda har 'yan ɗariƙar suka kai ƙarar Sheikh Lawan Abubakar Triumph gaban hukuma, wato gaban Abba Kabiru Yusuf, gwamnan jihar Kano, akan a hukunta shi. Tabbas 'yan ɗariƙa ba komai suke so ba sai dai a hukunta Sheikh Lawan Abubakar Triumph kamar yadda aka yi wa Abdul Jabbar. Abin da suke so kenan a yi masa. Inda yanzu za ku ji matsayar Dr. Sani Umar Rijiyar Lemo akan abin da Sheikh Lawan Abubakar Triumph ɗin ya faɗa. Ga kuma abin da ya ce ɗin, ku saurara.
Lawan ka ce wannan hadisan da ya ce babu su na ƙarya ne, ya nuna wurin, sai ya ce minti 10 za su ishe shi ba. Ka ba shi sakan 10. Yanzu ga shi ma kafin ma in tsiye za su yi masa, kafin a je tsiye na ba su santaransa. Ga littattafai nan, duk ba na faɗa ba. In suna so ma kwar shafin. To wannan za ka kwatanta shi da wancan? Shi ya zo da littattafai ya ce sun kai 500, amma bai iya buɗe ko guda ɗaya ba. Amma ni na san in ka zo da ban Lawan a cikin minti 10 nan zai iya buɗa maka littafi 10. Duk minti ɗaya zai buɗa maka littafi ɗaya. Saboda haka in suna so a yi wannan zube ban ƙwarin sai a zo a yi. Kuma wannan maganar da ya faɗa a kanta muke mu ba. Hadisan da ya ce na ƙarya ne, duk na ƙarya ne, kuma haka yake a rubuce. Malamai sun faɗa, al-Iraqi ya faɗa, abin da ya faɗa, Suyuɗi ya faɗa, waye ya faɗa, duk suna nan, duk za mu kawo. Saboda haka a daina cakuɗa. In suna so a saka wa Abdul Jabbar, kawai su yi magana su ce a saka musu Abdul Jabbar, shikenan. Ba sai ka yi ma wani kasafi ba, ba sai ka yi ma wani sharri ba. Ku yi magana ku ce a sake shi, shikenan. In gwamnati ta ga za ta sake shi, ita ce mai iko. Za mu je mu ce ku sake shi. Mu dai abin da muka so a lokacin, mutane dai su fahimci cewa abubuwan da yake faɗa ƙarya ne, babu, kuma kowa ya fahimci babu. Lawan ka ce wannan hadisan da ya ce babu su na ƙarya ne, ya nuna wurin, sai ya ce minti 10 za su ishe shi ba. Ka ba shi sakan 10. Yanzu ga shi ma kafin ma in tsiye za su yi masa, kafin a je tsiye na ba su santaransa. Ga littattafai nan, duk ba na faɗa ba. In suna so ma kwar shafin. To wannan za ka kwatanta shi da wancan? Shi ya zo da littattafai ya ce sun kai 500, amma bai iya buɗe ko guda ɗaya ba. Amma ni na san in ka zo da ban Lawan a cikin minti 10 nan zai iya buɗa maka littafi 10. Duk minti ɗaya zai buɗa maka littafi ɗaya. Saboda haka in suna so a yi wannan zube ban ƙwarin sai a zo a yi. Kuma wannan maganar da ya faɗa a kanta muke mu ba. Hadisan da ya ce na ƙarya ne, duk na ƙarya ne, kuma haka yake a rubuce. Malamai sun faɗa, al-Iraqi ya faɗa, abin da ya faɗa, Suyuɗi ya faɗa, waye ya faɗa, duk suna nan, duk za mu kawo. Saboda haka a Daina cakuɗa. In suna so a saka wa Abdul Jabbar, kawai su yi magana su ce a saka musu Abdul Jabbar. Shikenan, ba sai ka yi ma wani kasafi ba, ba sai ka yi ma wani sharri ba. Ku yi magana ku ce a sake shi, shikenan. In gwamnati ta ga za ta sake shi, ita ce mai iko. Za mu je mu ce kar ku sake shi? Mu dai abin da muka so a lokacin, mutane dai su fahimci cewa abubuwan da yake faɗa ƙarya ne, ba kuma kowa ya fahimci babu.
To wannan kenan. Kun dai ji matsayar Dr. Sani Umar Rijiyar Lemo akan maganar Sheikh Lawan Abubakar Triumph ɗin. Shin me za ku ce akan haka? Ku bayyana mana naku ra'ayin. Ku ci gaba dai da bibiyar mu a cikin wannan tasha tamu mai albarka. Kar ku manta da idan wannan shine karon ku na farko a shigowa wannan channel ɗin tamu mai albarka, kar ku manta da ku danna mana subscribing, sannan ku danna alamar ƙararrawa, wanda zarar mun ɗora muku bidiyo zai zo gare ku, sannan ku mana liking da sharing. Liking ɗinku shine zai dinga tabbatar mana da duk abin da muka ɗora muku yana matuƙar gamsar da ku. Mun gode da sauraron mu da kuka yi.